Wanda ɗan takaitaccen bayani a kaina, wanda zan iya cewar akwai ɗan gurin da ake zuwa ana ɗan samu wani wake da shinkafa. Idan da wanda ma'aikaci ne a nan gurin, babban kalubalensa shine, a'a, ni problem ɗina shine aiki nake, shi yasa ba zan mai da hankali, ko kuma a'a, aikin da nake mai bi zai ɗauki attention ɗina daga kan abin da nake yi. Alhaji, welcome to the family. Na ji daɗi abin da ɗaya daga cikin mai gida na yi magana, wanda zan iya cewa tun ina ɗan jinjiri yake tiritiritu da ni, Malam Umar Faruk, kamar yadda ya magana a baya ƙwarai da gaske, da Allah ƙara tafa masa shi ma. A bayan wannan, na kasance manomi ne gaskiyar magana, dan ni noma shine babban aiki na ƙwarai da gaske. At the same time kuma Kingsman, abin da ake kira da suna Fortune 500. Cikin hukuncin Allah, zuwa samun kanmu da muka yi a wannan organization din ya ba mu dama mun samu wayannan damammakin. A gurguje saboda yanayin lokaci. So ni fa kun san ni, sai dai haƙuri, ina zan taɓa yayi gaba. I'm sorry. Ina kenan? A kar ku damu, kar ku damu, da haka dan Fulani ya zo inda ya zo. Don't mind, don't laugh at me. Yes, don't laugh at me. An fahimta ai? No, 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 don't laugh at, see, don't just laugh at me ma, it's normal. Abi, just laugh at me, everybody laugh at me. Where I will touch? Ko ba haka ba ne ba? So alhamdulillah, a gurguje zan shiga cikin gadan-gadan cikin gaggawa kuma ba tare da ɗaukar lokaci ba, wanda kamar yadda kuke gani, zan iya cewa wannan bawan Allah da kuke gani shi ne wanda bawan Allah da ya samu kansa a cikin wannan tsarin kasuwanci. Idan kuna jin abin da ake kira da suna ɗan kishiyar uwa, na samu kaina a cikin kasuwancin nan tamkar abin da ake kira da suna ɗan kishiya a cikin kasuwancin nan. Yes. Me yasa na samu kaina na kira da kaina a matsayin kamar ɗan kishiyar uwa? Misali, kamar a haife ka ne a gida, ana aihuwarka a gidan, mai bi a ranar sai kaddara ta sa, me ya faru? Mai bi aka saki mahaifiyarka, ba wai ta rasu ba, saboda yan rasuwa ta yi da wani abu, mai bi sakinta aka yi kawai. Na samu kaina a kasuwancin nan tamkar haka. Wasu za su fara mamakin, a'a, me yasa zaka faɗi wannan maganar? Yes, akwai dalilin da yasa na faɗi wannan magana ɗin. Menene dalilin da yasa na faɗi wannan maganar? Tun da na taso a rayuwata, ni ba abin da na sani in ba ƙalubale ba. Ni tun da na taso a rayuwata ko ba abin da na sani in ba challenges ba a rayuwa. Tun da na taso a rayuwa, see, ba abin da na sani in ba ƙalubale ba. Haka Allah ya yi ni, haka na taso a rayuwata. Wata rana, ko in ce kafin wata rana, recently ƙalubale ya same ni wanda zan iya cewa ba zai wuce sati 2 ba. Duk wanda ya san cewar mahaifi ne a nan gurin, ko kuma misali ka sa a ranki cewar kin taɓa aihuwa, misali kin taɓa aihuwa, misali sai ya kasance ka yi training wannan ɗan, ko kin yi training ɗin wannan ɗan, ko kin yi training ɗin wannan 'yar, misali kawai baka tsata ba a matsayinki na uwa, kwatsam sai aka ce wannan 'yar an ƙwace miki ita. Duk abin da zaki sai dai ki yi, kuma ke kika haife ta, tun ta ne miki kashi da fitsari, tun ta ne miki kashi da fitsari. Ɗan da ka haifa a cikinka, tun yana kashi yana fitsari yana ɓata maka kaya, kwatsam wata rana kawai sai aka zo aka ce wallahi an ƙwace maka shi, duk yanda za ka yi ma sai dai ka yi. Da Allah, idan kin san kin taɓa haihuwa, ki ɗaga hannunki. In kin san kin taɓa haihuwa, uwa ce ke, ki ɗaga hannunki. Idan kin taɓa haihuwa, uwa ce ke, ki ɗaga hannunki. Hajiya Kubura, misali kina da ya sai aka ƙwace miki, ko kana da ya sai aka ƙwace maka, ya zaki?
Ni na abin da zai ban san ma irin tashin hankali da bakin cikin da zan shiga a wannan rana.
Hajiya Habiba, idan kina da ya ko ɗa aka ƙwace maka, ya zaka yi?
A gaskiyar lamari, sai iya inda ƙarfi na ya ƙare, sai na dawo da abuna.
Kun san me yasa ne wannan tambaya din? Kun san me yasa ne muku wannan tambaya din? Akwai dalili. Dalilin da yasa na ce muku a ƙalubale na samu kaina, wannan kalubalen da nake gaya muku ya faru da ni, ina ga ba zai wuce sati 1 zuwa 2 ba ga baki ɗayan shi. Inna lillahi. Ba na so ne goyin fa a kansa, amma dai Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Idan ɗa ya guji mahaifinsa ko ɗa ya guji mahaifiyarsa, me za ka ce masa? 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 Na gode da kuka yi wannan addu'ar. Da na yi wata addu'a, amma ni ma ce Allah ya shirye shi ko Allah ya shirye ta. A gurguje, me yasa na kawo wannan magana din? Wata rana wannan bawan Allah da yake tsaye a gaban ku, abin da yasa na ce muku ba abin da na sani in ba ƙalubale ba. Wata rana mun je gurin da ake zuwa gurin karyawa a ci abinci.
Sai wani bawan Allah ya ce, to shi tun da Allah ya halicce shi a duniya, bari yau Ubangiji Maɗaukakin Sarki gyara a rayuwarsa. Ya ce me zai wa Allah? Shi a fahimtarsa ya ce bari wa Allah Maɗaukakin Sarki gyara a rayuwarsa. Kusan gyaran da ya sai ya ce, idan kowa zai taɓa yin nasara a rayuwa, ni Mubarak Abdullahi ba zan taɓa yin succeeding ba a rayuwata. A lokacin na tafi gida ina kuka, na samu mahaifiyata, na ce mata ga abin da ya faru da ni. Mahaifiyata ta ce, ka yi haƙuri, ba wanda Ubangiji ya rubuta arziki a goshinsa ko kuma ya rubuta talauci a goshinsa. Me ya ce? Ku tashi ku nema a bayan ƙasa, Allah kuma zai ba ku. Lokacin da wannan abin ya faru da ni, mahaifiyata ta ce, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda za ka zama assignment a bayan ƙasar nan da izinin Ubangiji, kuma za ka zama silar da za ka taimaki al'umma. Allah cikin ikonsa, ana tsaka da wannan lokacin, bayan wannan abin ya faru, kwatsam wannan magana da ya gaya mun, idan ka san Gabasawa Local Government, idan ban je na sai da garin soda ko na je na yi tallan garin soda a ƙauyen Gabasawa ba, ranar iyayena ba za su samu abin da za su sai garin kwaki ko su jika tsaba ko hatsi su ci a gidanmu ba. Na taso daga family ɗin daga kan titin ƙofar gidanmu kana gano har inda mahaifina yake kwanciya. Na taso daga wannan family ɗin. Wannan magana da wannan bawan Allah ya gaya min, mahaifiyata ta ce min ka yi haƙuri. Me yasa ya gaya min wannan maganar? Ya ce abin da yasa ya gaya min wannan maganar saboda talauci na iyayena daga irin family ɗin da na taso. Wannan abin yana faruwa. Bayan wannan abin ya faru, bana manta a lokacin abokaina suna neman admission a cikin Sa'adatu Rimi College of Education. A lokacin mahaifiyata ta tattara jarin garin soda da muke talla da shi, garin soda da muke samu ina siyarwa, in samo garin kwaki ko kuma tsabar da za a dafa a cikin gidanmu a ci. A lokacin da na zo na fara Sa'adatu Rimi, bayan na yi first semester, za mu juya second semester na pre NCE. Hajiya, karatun ma da free na fara saboda rashin kyan takarduna. Bayan na zo na fara wannan karatun daga pre NCE, lokacin da na first semester, mun juya za mu tafi second semester, one step forward. A lokacin Allah ya ce, bari in ƙara testing imaninka, wannan magana da bawan Allah ya gaya maka ya za ta kasance a gurinka? A lokacin Ubangiji Maɗaukaki sai yau mahaifiyata rasuwa a wannan lokacin. A lokacin da mahaifiyata ta rasu, a lokacin da fara tunanin cewar to maganar da wancan bawan Allah ya gaya min za ta zama gaskiya kenan. Shin wannan maganar da ya gaya min, shin tana shirin zama gaskiya ne? Allah cikin ikon shi, bayan wannan abun ya faru, akwai abin da ake kira da suna guidance and counsel a makaranta. Akwai wata malama, bana manta, a lokacin na je a department na guidance and counsel, na same ta, na ce mata, malama, ga daga irin family ɗin da na taso, ga kalubalen da nake ciki. Ta ce, Mubarak, ka yi haƙuri, ni ba zan baka kuɗi ba, amma Malam Umar Faruk ya yi magana akan wani abu, ya ce get a what? Get a what? A lokacin ta fara mentoring ɗina, bata bani kuɗi ba, amma a lokacin sai ta bani abin da zai sa kuɗin ya ɗauko kansa ya kawo kansa. A lokacin ta bani shawara. A lokacin na bar tafiya, na bar garin Kano, nake tafiya garin Port Harcourt. In ka san Port Harcourt, daidai bakin Slota, a cikin Slota zan je in ɗebo pampers da tarkace da sauran kayayyaki. In ka san ruwan nan da yake tafiya a bakin Slota a Port Harcourt, a nan gurin zan zo na zuba a cikin wheelbarrow saboda a bani kuɗin da zan da in ci gaba da karatuna. Muna tsaka da wannan tafiya ɗin 2011 zuwa 2013 to 12 ɗin nan, a daidai wannan lokacin rigingimu na Niger Delta da suka yi yawa, a gabanmu za a ajiye buhuna na AK-47, ana rigima. A wannan lokacin sai na ga cewar to me ya kamata na yi? Zaman Fatakwal ba zai yiwu a gurina ba. A lokacin na dawo garin ina, na baro garin Fatakwal, na dawo garin Abuja, Area 2. Akwai wata makaranta ana ce mata Access and Nursery and Primary School. Wannan makarantar na dawo Area 2, nake ɗiban kankara daga ƙasa, hawa na farko nake ɗiban kankara ina kaiwa hawa na nawa? Hawa na uku, saboda in samu kuɗin da zan zo in ci gaba da karatu a makaranta, saboda an ce min ba zan taɓa yin nasara ba a rayuwata. Wannan bawan Allah da ya samu kansa a wannan yanayin, ana tsaka da wannan yanayin a wannan lokacin, bayan na zo na taho wannan yanayin rasuwar mahaifiyata, ina zaune wata rana kwatsam a gida a zaune, Malam Baba ya Hudu. A wannan lokacin kawai abin da ya faru da ni, ana tsaka da wannan yanayin, bayan mahaifiyarmu ta rasu, mahaifina har yau bai ƙara yin aure ba tun daga 2011 har yanzu, saboda daɗin zama da suka yi da mahaifiyata.
A lokacin sai ya kasance kowa a family abin da yake gaya min shine, "Mubarak, ka yi aure. Mubarak, ka je ka yi aure, saboda me? Kai ne babba a family ɗinku kuma kana da ƙannu. Wa ya kamata ya kula da wannan ƙannun da kake tare da su?" A wannan lokacin zuciyata ta dinga bugawa, ya zan yi na aure, saboda 'ya'yan da mahaifiyata ta bar su an zo ana watan su kamar gobe sallar Idi. Ƙannuna ana ɗaukar su ana kai su unguwa, ana kai su wata unguwa, saboda mahaifiyata ta rasu kuma ba a so a riƙe min ƙannuna. A lokacin da mahaifiyata ta rasu, akwai wani bawan Allah a nan gurin, ba na manta, a azumin watan Ramadan, saboda ba ni da aure kuma mahaifina ba shi da aure. Akwai wani bawan Allah a lokacin, ba na manta, saboda ya dinka tiritiritu da ni, ya dinka tiritiritu da ni har a lokacin ba na manta, saboda irin yadda yake taimaka min. Idan an san abin da ake kira da suna yakuwa, na sha in karɓo yakuwa da abinci daga gidansa saboda in samu abin da zan ci da asuba, saboda in samu rayuwata a wannan lokacin. Gashi nan Ado Musa Muhammad, yanzu haka muna tare da shi, memba ne a ƙarƙashina a wannan business ɗin. Duk mutanen da aka yi celebrating, yawanci Club 5, Club 10, mutanen da suke ƙarƙashin Hajiya Habiba, duk ɗinsu suna ƙarƙashin wannan bawan Allah. Na ce masa, "Yau ka zo ka ga arzikin da ka tara." Guess what? A wannan lokacin da abin ya tsamari, aka ce na zo ne aure, sorry, da aka ce na zo ne aure a wannan lokacin, kaf ƙaramar hukumar Gabasawa na rasa wanda zai bani yarsa. Kun san menene dalili? Ba wai dan bani da imani ba, ba wai dan ba zan iya riƙe ta ba, a'a, saboda iyayena, I'm sorry da kalmar da zan yi amfani da ita, saboda iyayena ba su da shi. Na rasa wanda zai bani auren da zan auri ya. Aka rasa wanda zai auren mana yarsa a wannan lokacin. Aka ce me? Ai iyayena tun da ba su da shi, babu wanda zai bani yarsa na aura. In na aura, da ya zan riƙe ta? Yes. A lokacin wani bawan Allah, Alaramma, ya ji abin da ake magana, ya kira ni. Da yake Allah ya rubuta a Lauhil Mahfuz zan duba tsaleliya ta musamman. Ka san almajiri, in Allah ya tashi masa baiwa, sakamako da zai fito. Maryam Usman Abubakar, zaki iya tashi tsaye? I'm sorry, ba tallanta nake ba. Daga hannunki haka, daga hannunki haka. Wani bawan Allah ya ce, "Ga 'yata nan na ba ka, je ka aura, Allah ya ba ku zaman lafiya." Sanadiyar project ɗin nan, ba na mantawa, lokacin da aka zo aka ce an bani dama na auri wannan yarinyar, wannan bawan Allah, a lokacin abin da ya faru, ni ne a cikin abokaina, sanadiyar wannan kasuwancin an samu aure na kwana 45. Da a wannan kwana 45 din na fara gini a wata unguwa da ake ce mata GRA a Zakirai. Bayan kuɗin da na samu a business ɗin nan, bayan na fara ginin, na ajiye ginin gidan, na dawo unguwarmu, na dawo ƙauyenmu, na gina gida ɗakuna biyu, kitchen da store, mashigar gida da ban ɗaki da falo da na cikin gida misali, a cikin kwana 45. Because of the Diamond Project. Because of the Diamond Project. Guess what? Allah cikin ikonsa, me yasa wannan abin ya faru? Abin da ya faru shine saboda me? What change? Abin da yasa, saboda na haɗu da mutane wanda suke forward thinking people ne. Da Allah ƙara tafa Malam Umar Faruk Abdulminu. A ƙara celebrating leader ɗina. Tun da na shigo business ɗin nan, sai yanzu da na fara gano lalaci na a cikin kasuwancin nan. Sometimes wasu abubuwa suna tafiya da tunanina, sai na fara ganewa, shin da wa'anne irin mutane nake mu'amala? Is it wa'anda suke tafiya da wannan vision ɗin ne, ko kuwa a wanda suke tafiya da sarransu ne? A lokacin na fara wa mun sharan, na fara mai mi ara kuma bayan na fara tunanin wannan cycle nake ciki a cikinsa. Ga irin mutanen da na haɗuwa da su lokacin ni da na zo kasuwancin nan, ban yadda ne abota da wanda na san cewar misali ina sama da su ba. Duk abokaina wanda suka fi ni ne. Akwai lokacin da zan zo ofis ɗin Malam Umar Faruk Abdulmini, ina zaune, zan wani lokacin zan zo in ina son ganin shi, zan jira irin 5 minutes, irin like to 3 minutes, ina sauraron sa kafin na samu approval na shiga ofis ɗin shi. Lokacin da na joining business ɗin nan. Guess what? Bayan wannan me ya faru? Uwa uba kuma da Allah maɗaukakin sarki ya tashi baiwarsa, kwatsam sai ga na samu kaina a cikin mai Diamond Project. Zuwa na Diamond Project, abubuwa da dama suka fara canzawa. Me yasa na gaya muku? Ga lokacin da na samu kaina, lokacin da mahaifiyata Ambassador Fatima, wanda aka yi celebrating, shi yasa na ce ta bani na hafa albarka. Lokacin da muka je Grass to Grace, ta tafi da ciki na, Ambassador Moses Onu ya mun huɗu ba a wannan lokacin da a Grass to Grace. Yes, a can aka haife ni. Yes mana, a kasuwancin nan a can aka haife ni. Ambassador Moses Onu shi ya kama kunne na ya mun huɗu ba na wannan kasuwancin, shi yasa no wonder. An fahimta ai. Bayan wannan me ya faru? Na kasance mutum da nake da mafarki a lokacin da nake zuwa mai, ni bana wasa da retreat. In dai an ce an zo da retreat, ni da ba a taɓa yin ma abun ban yi qualify din shi ba. In dai challenge ya aka kawo, za a yi challenge a wani abu. Na taɓa gaya wa Ambassador muna wani shira da ita, na ce, "Boss, ni I love challenge," saboda dama tun da na taso a rayuwata ni da challenges na taso, saboda haka ina son sa.
Bayan wannan me ya faru? Lokacin da muka je ga some of the celebration da aka yi, bana manta wannan, ana aka yi celebrating ɗina. Wasu an yi celebration ɗin su Kinsman, ina ga an yi celebrating ɗina Kinsman ya kai wajen sau takwas. Ya kai wajen sau nawa? Wajen sau takwas. Bayan wannan me ya faru? Me ya taimaka mini? Saboda na yi increasing belief ɗina akan wannan kasuwancin. Na canza cycle of my friends. Ado Musa Muhammad shaida ne. A yanzu aka ce muku ina tunanin kai kawai in kaga abokina dan kasuwancin nan ne, amma in dai ba dan kasuwancin nan ba, to zaka samu already kana cikin kasuwancin nan. Duk abokaina na kusa da ni sai da ne musu yadda suka joinin kasuwanci na, saboda in mun zauna da su ba ni da wani zance in ba abin da ya shafi kasuwancin ba. Bayan wannan me ya faru? Sai aka ce me? Ni ba na wasa da personal development. Mata ta shaida ce. Wallahi sai na yi bacci ta ɗauki wayata ta kashe data, bayan ta kashe data ta kunna wayata, ta kashe wayata ajiye. Amma kullum ina cikin training, kullum ina cikin training, bana wasa da training. Bayan wannan sai me kuma? Bana wasa da abin da ake kira da suna mai mentorship. Yes, mentorship. Kwanan da mun yi wani event a Kaduna, sai aka dan samu tangarda haka da Ambassador Lola ta sa ni a kwana, ta yi buga, ta buga, ta buga, na ji gumi tun daga sama har ta can can kasa, can kasa yana kwarara. An fahimta ai? Da abin ya fara tsama na ce, "A'a, ba damuwa, she is my mentor, I don't have any option." Yan Kaduna sun sani yadda aka yi pieces ina. Sai na ce amma haka ta taimaka yadda na dinka pieces na yadda nake mai breaking history ne wajen succeed a wannan kasuwancin. Bayan wannan sai me ya faru? Consistency is the key. Ni ba na wasa gaskiya, duk abin da na sa a gaba sai na kai karshen shi. Sannan kuma me uwa uba shine me? Ha, menene uwa uba na karshe? Hungry for what? I am hungry for success, not hungry for what? Not hungry for what? I'm hungry for success. Hajiya, idan aka ce ga abu ya zo, ni abin da nake bukata ga yamun requirement din kawai, an gama. Shine abin da nake so. Shi yasa ni da boss ina da Ambassador Lola da ƙasar rice and beans haka muke. An gane ai? Yes mana. Tana dan Fulani yana cewa na fara celebrating ɗinta ma ta fara iya Hausa, ta ce alhamdulillah. Yes what? Allah cikin ikonsa, dan mai tallan garin soda da aka yi masa goron arziki. Wata rana da na rike mentor ɗina, na taɓa tara kuɗi ina so a fara celebrating ɗina a matsayin Fortune 500. See, in kana jin balagagge wanda sai da ya rika kafin ya zama Fortune 500. Yes, I love this part. Na taɓa tara kuɗi, na ce, "Boss, in cash." Ta ce, "I will not in cash unless when you make that 500K." Ta ce, "No wahala, boss." Na ce, "No wahala, boss, tell me what to do." Ta ce, "No wahala, noted." Ta gaya mun a lokacin da cire mai 500 500, at least sai da ne wannan 3 times din babu fashi. Guess what? Bayan wannan zan iya cewa an taɓa yin wani gagarumin taro da muka yi a nan Kano wanda aka sa wani challenge. Ina ganin a Ember Month challenge ma na zo top 1. Irin wannan celebration din akwai su a lot. In dai za a yi abu na dama ana yin abun Allah ya da cikin hukuncin Allah, ni dai buri na zo na ɗaya. Kuma Allah yana bani iko saboda ina da mentor. Allah ya saka su Malam Umar Faruk da alkhairi. Bayan wannan me ya faru? Irin su wannan wanda yake tafi Allah ya gani, duk wanda yake tafi Allah ya gani. Finally, finally, ba wai ka samu kuɗi kai kaɗai, kai kaɗai karan kanka ba. See, in kana so ka ci kuɗi, da zan kira suna amma na fasa. In kana so ka ci ubanka a business ɗin nan, focus on yourself, you be zero all the time, amma help other people. Look at wayannan mutanen. Bayan mun dawo daga babban taron mu da muka yi, look at mutane da aka dinka celebrating, wanda suka dinka making kuɗaɗe, wanda da yawa an yi celebrating din su. Bayan wannan me ya faru? A cikin tafiyar da muka yi Kaduna recently, na je garin Kaduna, amma me buri na? Buri na ya za a ne assisting din mutanen da nake aiki tare da su. Wanda recently zuwa na Kaduna, ga ɗaya daga cikin wanda ya dan amfana da wani abu sanadiyar project din nan, ga Malama Aishatu, wanda zan iya cewa tana ɗaya daga cikin, hajiya ki daga hannunki mu gani, wanda ta yi encashing sanadiyar project din nan a Kaduna. Ga kuma Nusaiba, wanda wannan, Allah sarki, in dai haka ba sai na bayyana ba, haka take yi. An gane ai? Ne mata uzuri bata samu ta shigo ba. Menene abu na ƙarshe? Abu na ƙarshe da zai magana shine me ya taimaka mini? I never miss what? I never miss what? In dai ne qualify retreat, ni ban taɓa missing ɗinta ba. Na taɓa yin missing ran da aka saukar da wahayin tsarin kaddamar da kasuwanci na Diamond Project. Shine kadai tun da aka yi joining, tun da na joining business ɗin, ban taɓa missing retreat ba. Bayan wannan me ya faru? I take 2 million responsibility on my business. Yes, Amma wasu mutanen zaka samu yadda ka san mutum tura shi ake yi, kamar ana ka tafi ka je ka ga mutum yana ja ba. See, if you want to succeed in this business, take in charge, be responsible of your business. Shi yasa ga a lot of achievers daga Global Success Team. Appreciate Allah, I appreciate Allah. Bayan wannan, I make sure I take what? I take what? Lokaci ba zai kare ba. Daga ƙarshe ina so za a yi affirmation. Everybody, ina so kowa ya daure ya tashi tsaye. Za mu yi affirmation ɗinmu na ƙarshe. Ina so kowa ya tashi tsaye. Idan na ce "Who are you?" sai ka ce "You are a what?" Ya suna wannan team ɗin? Who are you? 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 Alhamdulillah, Allah ya samu dace. Finally, sorry for taking time.